Christina Jabala ta samu nutsuwa.
Da na je last sun ce mini kina ci gaba da abubuwan da mun gaya ci gaba da kike yi kuma ke da mai taimako.
Ta karɓi sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mata a asibiti, likita ya tabbatar lafiyar ta kalau. Sama da shekaru 2 kenan take hannun Boko Haram mai kimanin shekaru 20 a duniya. Ta samu nasarar tserewa tsawon makonni 4n da suka gabata. An ci zarafinta kuma tana ɗauke da juna biyu, a yanzu tana zaune da 'yar uwarta.
Sai su zo sun ce mana lokacin da mun kwashe ku kuna zama kun ki ku yi aure. Yanzu kuma gashi mun kawo ku zuwa gurin da muke, kun ki ku yi aure, in ba za ku yi ba za mu kashe ku. Sai mun ce sai dai a kashe mu. Haka suna ta tsananta mana, suna ta ba mu wahala. To da wahala ɗin ya yi mana yawa, sai mun zo mun yi shawara da junanmu, mun ce gashi yanzu a hakan nan wanda ya ki aure ana kashewa, ana yankawa, gwara mu yi. Sai wata ta ce to mu yi ku, sai sun zo sun samu auren dole.
Yadda Christina Jabala ta bayyana rayuwa a hannun Boko Haram abu ne mai firgitarwa. Akalla mata 2,000 ne a yanzu haka a hannunsu a dajin Sambisa da ke kan iyaka da ƙasar Kamaru. Ɗaliban makarantar Chibok sama da 200 da yanzu haka ke hannun Boko Haram na fuskantar irin wannan rayuwa a cewar Christina. Lokaci mai tsawo dai ana tunanin cewa sun aure su ko kuma sun sayar da su a matsayin bayi. Christina ta ce wasu daga cikin 'yan matan sun rasa rayuwarsu yayin wani harin sojoji. Sai dai mafi yawansu na tsare a waje guda, inda daga nan ne ta samu nasarar tserewa.
Eh, akwai nisa, amma akwai inda mun taɓa mun gansu sau ɗaya suna karatu a ƙarshen itace, suma suna tare da mai gadin su da wanda yana karantar da su. Dukansu a waje ɗaya.
Bayan nasarar tserewa daga hannunsu da ɗaya daga cikin 'yan mata 'yan makarantar sakandaren garin Chibok ta yi da ma ganawa da ita da shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya yi, Boko Haram ta san irin yadda aka damu da 'yan matan a cewar Ijabala. Sun kuma san cewa sojoji na farautar su, har ma suna ƙoƙarin tattaunawa da gwamnati. Ba kasafai da dama daga cikin waɗanda Boko Haram ta sace ɗin ke samun kulawa ba, kamar Christina Ijabala. Ba a ba su kulawar da za ta taimaka wajen sauya tunaninsu, ba tallafin kuɗi. A hannu guda kuma suna fuskantar tsangwama.
Their coming back may really pose a danger to the society because of the reorientation they will have gotten from their captors.
Dawowarsu na iya sanya fargaba ga al'umma kasancewar waɗanda suka sace su sun sauya musu tunani.
We have to show them love, accept them, open our arms and welcome them home.
Ya kamata mu nuna musu ƙauna sannan mu karɓe su hannu biyu.
They should be at least taken to a different rehabilitation center.
Ya kamata a fara kai su wajen da za a gyara musu hali da sauya musu tunani.
Christina Jabala da 'yar uwarta sun kasa fahimtar dalilin da yasa ake nuna bambanci tsakanin 'yan matan Chibok da kuma sauran matan da Boko Haram ta sace. A cewarta ba wai tana son ganawa da shugaban ƙasa ba ne, tana dai son ta samu wata dama ita da abin da za ta haifa.
Während das Schicksal der 276 sogenannten Chibok-Mädchen viel internationale Aufmerksamkeit bekommen hat, ist fast untergegangen, dass tausende junge Frauen in Nigeria eine ganz ähnliche Geschichte haben.
Yayin da duniya baki ɗaya ke tunanin makomar 'yan mata 'yan makarantar sakandaren Chibok, akwai sauran dubban 'yan mata 'yan Najeriya da suka tsinci kansu a irin wannan yanayi. Duk da cewa sojojin Najeriya sun bayyana samun nasara, har yanzu babu tabbas a makomar rayuwar 'yan mata da dama.
Und auch wenn das nigerianische Militär in den letzten Monaten viele Erfolge feiern konnte, so bleibt auch ihr Schicksal weiterhin ungewiss.